Abubuwa na binciken kimiyya na zamani da aka zo da su wanda yake iya nuna kamar ana iya ɗaukar wato ɗa ko jariri ba tare da yin amfani da mahaifa ba, ko kuma a yi amfani da mahaifar amma ba ta uwar yaron ba, bayan kuma Allah ya ce Allahu ya alamu ma tahmilu kullu untha. Allah yana sane da abin da ke cikin abin da kowace mace take ɗauke da shi. Allah Maɗaukakin sarki tabbas shine mai dukkan halitta, kuma Allah Maɗaukakin sarki shine wanda yake jera halittan ku khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin thalath, halitta bayan halitta, ɗauri bayan ɗauri, har zuwa lokacin da Allah ya ga dama, ko wannan halittar ta zama mukhallaka ko ta zama gairu mukhallaka, ko ta zama wadda za a yi barinta ko ta zama wadda za a halicce ta har a haife ta. Summa yukhrijukum tiflan, sai kaga an haifi mutum ya fito a matsayin ɗan jariri. Summa litablughu ashuddakum, a haka har kaga mutum ya girma. Summa litakunu shuyukha, a haka har mutum kaga ya tsufa. Wannan duka tsari ne na halittar Allah, kuma wannan sunnar Allah ce kauniya akan yadda rayuwa take tafiya akan dukkan bil'adama da dabbobi. A haka muka saba gani da bil'adama da dabbobi dukkansu da maniyi ake fara halittar su, sannan daga baya tunda dukkansu suna cikin layin abin da ake ce musu addabba, wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, dukkansu kuma suna cikin species ɗin animals, sai dai animals ɗin mun rabu kala-kala, amma dukkanmu muna cikin layin duka dabba. Don a dabba shine kullu ma yadibbu alal ard, duk abin da ke daddafawa akan ƙasa yana tafiya, sawa'un da kafa biyu kamar mu ɗan adam, sawa'un da kafa huɗu kamar dabbobin ni'ima wanda ake yankawa a ci a gida, kaman da kuma wanda suke da kafafu sama da haka, da kuma wanda shi kuma wa minhum man yamshi ala batni, da wanda yake ja a cikinsa kamar reptiles, kamar kifaye da sauransu. Duk waɗannan akan cikinsu kawai suke tafiya, ba sa da kafafun da suke daddafawa suke yin tafiya a kai. To amma wato tsarin yadda sunnar Allah ta gudana akan halittar ɗan adam da yadda ake samun reproduction shine Allah ya halicce mu duka, khalaqa zawjaini adh-dhakara wal untha faja'ala minhu zawjaini, sai Allah ya sanya daga maniyin nan da shine ake samun nau'uka guda biyu na jinsin mace ko jinsin namiji. Shi yasa Allah ya ce wato wa ma khalaqa dhakara wal untha, kuma dukan su biyu kowanne yana zaman kansa, wa laysa dhakaru kal untha, namiji daban mace daban. Da Allah ya halicce mu sai Allah ya halicci kowanne da siffofi a jikinsa wanda suka bambanta da na ɗayan. Idan ka ga mace ka san wannan siffofi ne na mace, tana da waɗansu abubuwa a halittarta wanda namiji baya da shi. Namiji in ka gan shi za a gane wannan namiji ne, yana da waɗansu halittu da siffofi a jikinsa irin waɗanda mace ba ta da su. Akwai waɗansu abubuwa biyu na halitta a cikin hormones ɗin jikin ɗan adam, sawa'un namiji ne ko mace, da Allah ya gina akan mace tana da abin da ake ce estrogen, namiji kuma yana da testosterone. Waɗannan abubuwa guda biyu an gina ɗan adam a ɗabi'arsa, Allah ya sa masa testosterone wanda shi ya tashi ne daga shi yasa ɗan adam namiji yake da ƴan marena, kaga daga testis aka samu wannan ko testicles. To wannan sinadarin halittan shine a jikin namiji, shine yake raba wa namiji da mace daban. Shi yasa za ga namiji ya miƙe sambai baya da shape ɗin Coca-Cola. Shi yasa za ga namiji bayi da tudun ƙirji, bayi da tudun baya. Shi yasa za ga namiji ya zo sai zama yana da gashi a haɓarsa. Shi yasa namiji za ga yana da babbar murya. Shi yasa za ga namiji yana da abubuwa na halitta nasa. Wannan testosterone ɗin shi yake fitar da tsarin yadda namiji zai zama. Ita kuma mace wannan estrogens ɗin su ne a jikinta da suke fitar da abin da ya shafi al'unsa. Allahu ya alamu ma tahmilu kullu unsa. Duk abin da mace zai sa ta zama mace da su, sai Allah ya sanya wannan sinadarin a jikinta, wanda shine zai tsaga sai ya feke ya tsame ya cire muryarta sai ta zama ba irin muryar namiji ba.
Ya bar mata haɓarta tas ba tare da an fitar da gemu ba, ya fitar mata da tudun nan da can. Duk wannan halittar haka Allah ya halicci mace saboda wannan sinadari da Allah ya sa a jikinta. Amma yaran nan, to shin wannan tsari na halittar Allah ya halatta a yi tampering da ita saboda ci gaban kimiyya? Ya halatta a iya wato waɗansu daga cikin sinadaran halitta na testosterone da namiji ke da shi, ana iya tampering a bashi waɗansu sinadaran estrogen da zai sa shi kuma ya zama yana da murya irin ta mace? Tunda ai abu ne gashi nan a duniya, ko daga ƙwayoyin da ake sha ana iya samarwa namiji wannan. Ana iya kuma yin waɗansu allurai na mace, ko kuma ta hanyar aiki da za a yi mata na transgender surgery, da za a ɗauki wasu abubuwa na hormones ɗin namiji na testosterone sai a sa wa mace. Shin wani abun ya halatta ko bai halatta ba? Wannan bai halatta ba. Ƙaulan wahidan, wannan bai halatta ba. Da farko saboda dalilin ita wannan aya, Allahu ya alamu ma tahmilu kullu unsa. Allah ya sa a halittarsa, a tsarin sunnarsa, mace ita ce tahmil, ita ce mai ɗaukan ciki. Namiji wannan ba aikinsa ba ne. Kuma kullu unsa, kowace mace Allah ya bata wannan, namiji kuma Allah bai bashi wannan ba. Haka baya halatta don dalilin ci gaba na science and technology. Ina gaya muku ne ku gane daga yau, kar ku zo ku haɓaka, wasu daga cikinku Allah ya ba su basirar da za su iya tafiya ƙasashe masu nisa inda ake yin bincike mai yawa, inda kuma ake gano abubuwa mai yawa, inda kuma ake iya ta hanyar ci gaban science and technology a iya gano yadda za a canza kaza, a canza kaza. Wannan duk yadda aka ci gaba ba zai kai ga yadda za a raba yadda Allah ya ɗora jinsin halittar mace da kuma jinsin halittar namiji ba. Tampering da wannan yana daga cikin fadawa cikin abin da Iblis ya yi alkawari cewa wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Zan je in tabbatar da su, in umurce su sai sun canza halittar Allah. Yin haka canza halittar Allah ne, amma ba yin halitta ba ne, don ba wanda ya isa ya yi halitta sai Allah. An fahimta ko? Shi yasa Allah ya ce ko mutane suna da waɗansu ne shuraka khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu alaihim, waɗanda za su iya yin halitta kamar halittar Allah, sai idan ka gani sai ka gaya maka, kai, wannan kamar na Allah, ah, wannan ba irin na Allah ba ne, wannan ba na Allah ba ne. Akwai duk duniya nan, duk abin da ka gani a duniya na Allah ne. Ko da abubuwa na bincike na zamani, na kimiyya ko na fasaha da ya iya sa a yi wani abu mai kama da ɗan adam yana yin ɗan adam, kamar yadda za mu zo mu ji misalansu, ba wai ɗan adam ya yi halitta ba ne. Duk duniya ba wanda ya sai halitta sai Allah. Idan za su iya, to sai su je su halitto abun tun daga cells ɗin nasa na kansa. Ɗan adam kuma ba zai iya ba. Duk abin da ɗan adam zai kirkiro wani abu da sai dai ya ɗauki wani abu na Allah. Don haka ingredients in ƙerawar na Allah ne, sai a ɗauka a haɗa ya zama kaza, ya zama kaza, sai ya zama wannan. Don haka waye asalin mai halittar? Allah ne mai halittar. Sai lokacin da ɗan adam ya fita daga duniyar Allah, ya je nemo wasu ingredients nasa, ya je ɗebo to ko ya je kera su a wani wuri inda ba cikin universe ɗin Allah ba, sai ya shigo da su cikin wannan duniyar, sai ya kera wani abu, sai a ce wannan ya kera. Akwai duniyar da za a ci gaba akai haka? Duk abin da kake so ka yi wani abu a duniya ko wani experiment, dole sai dai ka ɗauki wani abu daga cikin abin da dama Allah ya ajiye tun kafin kai ka zo duniya, sai ka ɗiba ka haɗa da wancan da wannan, sai ya ba da wani abu. Wannan ba halitta ba ce. Asalin halitta kan hal min khaliqin ghairullah, babu wani mai halitta sai Allah. Ana fahimta ko? To amma zamani a yanzu ya sa wannan alkawarin na shaidan na cewa zai umarci mutane sai sun canza halittar Allah, lalle shaidan yana ta cika wannan alkawarin, kuma muna ganin sa a yanzu. Kaɗan daga ciki shine yadda aka samu mutanen da aka yi musu transgender surgeries, suka tashi daga maza suka koma mata, Ko daga mata suka koma maza. Asalin mutane da Allah ya halicce su, khalaqa zawjaini adh-dhakara wal untha, faja'ala minhu zawjaini adh-dhakara wal untha. Ko mutum ya zama mace ko ya zama namiji, kuma dukansu ba iri ɗaya ba ne, kowanne yana zaman kansa ne. Amma yanzu bisa ga ci gaba na kimiyya, sai aka ce idan an haife ka a yanzu, ko dai sunanka Asab ko sunanka Amab. Asab shine wanda a lokacin da aka haife ka, ai AFAB shine assigned female at birth. Lokacin da aka haife ka an ce kai mace ne, amma su aurinsu kai za ka yi deciding daga baya whether you want to remain female or male, whether you want to be addressed as female or male. Me kake so a kira ka? Kana so a ce namiji ko kana so a ce mace? Yadda Allah ya tsara wannan daban, naka kai kuma me kake so daban. Amma lokacin da aka haife ka a factory setting ɗinka, yadda Allah ya kawo ka, ka zo a male, amma ba dole ka ƙarisa haka ba, kana iya komawa female. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa na kimiyya da bai halatta ba a tsarin musulunci, saboda canza halittar Allah ne. An samu mutanen da suka yi ƙoƙari canza wannan ma'anar wannan ayar, ma tahmilu kullu untha, abin da kowace mace take ɗaukawa. Sai suka ce a namiji ma zai iya ɗauka. Sai a ce namiji ma zai iya ɗaukar ciki ya haifu. Sannan mace ma ana iya juya ta ita kuma ta zama kamar yadda namiji yake. Namiji shine zai sadu da mace sai macen ta yi ciki, to sai a mai da macen ita ma ta sadu da wata sai waccan ma ta yi ciki. Kuna fahimta? Duk wannan ana ƙoƙarin gwada shi yanzu a cikin harkar transgender. Akwai ɗansu misalai kamar guda uku na mutanen da aka ce namiji ne amma ya ɗauki ciki. An fara yin haka ne a 2007 a United States, lokacin da Thomas Beatie aka yi ta yaɗawa a duniya cewa namiji ya ɗauki ciki, yana da mata, amma kuma suka yi yadda za su yi, sai aka ce ita bakarariya ce, ba ta ɗaukan ciki. Sai ce to ni in gwada mana, wakilce ki. Shikenan sai aka yi masa ta hanyar artificial insemination, ta hanyar IVF, sai aka kawo maniyin wani sai aka sa masa wai sa, sai ya ɗauki ciki. Da za ka duba ka yi googling za ka gan shi, gashi nan ƙototo da shi, yana da ciki kuma yana da gemu. Haka ya hau kuma ya sauka lafiya. Ya haifi ɗa ɗaya, ya haifi ɗa biyu, ya haifi ɗa uku. Daga baya sai ya ce ya gaji haka, bari ya sake, bari ya dakata haka. Amma dai ya nuna wa duniya ashe namiji ma zai iya haihuwa, zai iya kuma ɗaukan ciki. Shekara 10 bayan nan sai aka samu Tristan Reese, shi ma a United States, shi ma ya haka, shi ma ya haihu, ya ɗauki ciki. Kullum yana cewa tun yana yaro mamansa tana cewa ina ma da maza za su gwada su da ake ji, sai na je a ransa shi dai sai ya gwada. Shi yanzu da ya tashi ya ce a yi masa aiki a sa masa ɗa, kuma sai aka sa masa, kuma wai sai ya haihu. Bayan shi da kaɗan a January 2018 a UK aka samu Freddie McConnell, shi ma ya haka. Kama ka san wani abu mamaki, duk waɗannan asalinsu mata ne da ƙaryar banza ce kawai. Asalinsu ba mazaje ba ne, an haife su ne amma wato assigned male at birth. Lokacin da aka haife su namiji bai, a'a, AFAB ne, assigned female at birth. Don haka lokacin da aka haife su mata ne, amma da suka girma suka ce suna so zama namiji. Da suka je sai suka ce amma abubuwan cikin cikinsu na mace kar a taɓa su, abubuwan waje a cire. Don haka me za a cire kenan? Eh, dame, eh, dame, eh, duk sai aka cire. Sai aka cire musu duka, sai ya zama yana kama da namiji. Kuma sai aka ɗauko sinadaran testosterone sai aka sa masa. Don haka sai zama yana da murya irin ta namiji, sannan ya yi gemu, sannan kuma ya yi ƙwanji, amma mahaifarsa ta cikin ciki tana nan. Kuna fahimta? Sauran abubuwansa suna nan, amma abubuwan da suke waje Za a iya tampering da su kamar genitals ɗin, ana iya sawa a je a yi masa abin da zai sa a fito da shi a zazzago, sai zama yayi kama da namiji. Ana iya kuma daga baya a yanke ya koma kamar na mace. Amma abubuwan cikin cikin duk waɗannan guda ukun da ka ji, dukkansu asalin su dama mata ne. Don haka ya tsaya a Allahu ya alamu ma tahmilu kullu unsa. Wannan koda sun kira kansu namiji, asalin su menene? Mata ne. Ƙarya suke. Har yau ba a samu asalin namiji. Na dai tambayi wani farfesa, na ce masa zai yiwu ai wani namiji? Ya ce zai yiwu, amma ba a riga an yi ba. Na ce to muna jira. Idan ma har za a iya yi, to bai saba da wannan ayar ba, saboda asali wane ne ke ɗaukan ciki? Mace. Idan mutum ya yi haka kuma, wannan ya bi na shaidan ne na fala yughayyiruna khalqallah. Haka bai saba da sunnar Allah kauniya ba. Ina fata ana fahimta. Kuma bai karyata Alkur'ani na cewa mace ce ke ɗaukan ciki ba, saboda ko da za a yi, idan namijin ne zai yi, dole sai dai a ɗauko mahaifa irin ta mace a zo a sa masa. Don haka asali mahaifar ta namiji ne ko ta mace? Don haka ma tahmilu kullu unsa. Abin da yasa duk na kawo wannan shine kar ku zo wasu daga cikin ku za ku iya samun waɗanda suke irin wannan dogon nazarin saboda neman su sa maka shakka akan Alƙur'ani, sai ce maka Alƙur'ani ya yi wata magana wanda za ka iya disproving ɗinsa. Ba haka ba ne. Ya ce mace ce take ɗaukan ciki, gashi kuma a zamani an samu cewa namiji ba ya ɗauki ciki. Ta yaya za ka yi ka ce yanzu Ƙur'ani ya nuna cewa Ƙur'ani outdated ne? Sai ka ce masa ƙarya kake. Allahu ya alamu ma tahmilu kullu unsa yana aiki. Duk binciken da ya a kimiyya, kai ma ka je ka ƙara binciken, ka zo ka nutsu, za ka gane cewa wallahi ba za a taɓa saɓawa abin da Allah ya faɗa a Alƙur'ani ba. Walan tajida li sunnatillahi tabdilan, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Sunnar Allah kauniya ba za ka taba samu abin da zai canza ta ba, sai dai Allah ya canza da kansa. Sannan shi kuma wannan Alqur'ani, walau kana min indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Inda ba daga Allah yake ba ne shine za a samu contradiction, amma tunda Alqur'ani ya tabbata daga Allah ne, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Ina fata an fahimta. To akwai abubuwa na zamani da yanzu ake gani, akwai wani abin da ake ce artificial wombs, wanda ake ƙoƙarin ƙirƙirowa. Har yanzu bai riga ya fara aiki ba, amma dai bincike na gab da za a iya samar da mahaifa ta roba wanda ba sai an yi amfani da ɗan adam ba, ba miji ba mata. A cikin inji za a kawo, a ɗebo ruwan haihuwa, a ɗebo ruwan wane ne da jinin da yaro ke zama a ciki, duk wannan a yi shi sina'i, a yi shi artificial, a ɗura a ciki. Sannan a kawo abin da za a sa a ciki ya fara wato germinating, ya fara producing, har ya zo ya zama ya fara girma, har ya zama embryo kamar yadda ake da ɗan jariri, kuma har daga baya a zo a haife shi. Amma shi bai da uwa bai da uba, sai roba, amma sai fito a matsayin ɗan adam. Wannan bincike ana yin sa a United States, ana yi a Canada, ana yi a Japan, ana yi a Australia. Na United States ya fi yin gaba da gaba, an daɗe ana ta wannan ƙoƙarin. Shi ma wannan abin bai halatta ba a tsarin musulunci, amma ko da za a samu a ce za a iya yi, to ba fa zai taɓa iya yiwuwa a yi shi ba sai an yi amfani da cells ɗin ɗan adam wanda asali Allah ne ya halitta. Na fata kuna fahimta. Sannan dole in dai har ɗan adam ɗin ne zai fito, dole sai an yi amfani da egg na mace da sperm na namiji, wanda kuma wannan ɗin duka asalinsa na halittar Allah ne. In aka haɗa su ne daga baya suka zo suka yi producing ɗa, don haka wannan ɗan halittar waye? Halittar Allah ne, ba halittar su bace. To kai dai tunda an canza halittar Allah a ciki ta yadda ba a sa a cikin ba, wato bai zo ta hanyar ɗabi'a da aka saba samun ɗa ba, bai halatta ba a musulunci. Wannan kuma zai kai mu ga abin da ake ce artificial insemination, wanda shi yana da yawa a yanzu. Ana gwada shi akan ɗan adam bayan an gwaggwada shi akan dabbobi. Ana gwada shi akan ɗan adam ta hanyar abin da ake ce IVF. Shine yadda mace idan mahaifarta ba za ta iya ɗaukar ɗa ba, an yi an yi ba za ta iya ba, sai a ɗauki egg ɗinta A ɗauki sperm ɗin mijinta, sai a haɗa su, sai a samu wata matar wadda ita mahaifarta ba ta da matsala. Bayan an sa shi zuwa waɗansu 'yan satuttuka, ya kai yadda zai iya zama a cikin mahaifa, sai a kwashe shi, sai a je a sa a cikin mahaifar ita matar. Wannan shi ake ce surrogacy, wato ɗaukar hayar uwa ko ɗaukar hayar mahaifa. Idan aka sa, sai a jira zuwa lokacin da za ta haifa. An zo haihuwa, ko ta haihu da kanta ko a cire, sai a ba uwa mai ɗan da ita da uba mai ɗan. Ita kuma wannan matar sai a biya ta kuɗi. Matar ta zama surrogate mother, wannan matar kuma ta zama biological mother. Wannan shi ma bai halatta ba a Musulunci. Duk buƙatar ku da ɗa, in sai kun bi wannan ku haihu, to haramun ne wannan ɗan a gare ku. Akwai kuma wani tsarin na shi wannan ɗin wanda shi ya halatta a Musulunci, amma yana da sharuɗa guda bakwai. Shi ne yadda macen ita mahaifarta ba ta da ƙarfin da za ta iya ɗaukan ciki a farko har ya zauna, sai dai na iya idan aka sa shi a wani wuri ya yi ƙwari, aka sa mata, za ta iya ɗauka. Idan ya yi nisa ta kusa da haihuwa, sai a cire shi, sai a sake sawa incubator, sai ya ƙarisa. To wannan shi a Musulunci, idan maniyin mijin da na matar ne kadai za a yi amfani da shi, ba za a ɗauko na hayar na wani ba, ko a sayo na wani, ko a samu donor sperm ko makamancin wannan. To wannan yana iya halatta, amma na ce muku da sharuɗa guda bakwai. Wannan sharuɗan sun haɗa da ya zama mijin ne da kansa, ba za a ɗauko donor sperm na wani mutum daban ba, sawa'un yana da rai ko ya mutu. Na biyu, ya zama matarsa ce, na matar ne za a haɗa da kwanta, ba za a ɗauko na wata matar ba. Idan wannan matar ba ta da kwai da zai iya haihuwa saboda ta tsufa ko saboda wani dalili ko saboda wata cuta, to sai dai ta haƙura, ya zama wa yaj'alu man yasha'u aqima. Sannan ya zama wannan abun za a yi ne saboda buƙata, ba saboda fashion ba, ba saboda yayi ba. Har kawai za ki iya ɗaukan ciki sai ku ce za a bi ta wannan, haramun ne, saboda shi wannan ba jima'i a ciki kwata-kwata. Za a ɗauki maniyi ne ta hanyar namijin a ce ciro maniyi, ko a ɗauki maniyinsa a haka kawai, ita ma matar a ɗauka, amma ba tare da sai an yi saduwa ba. Wannan abun da zai sa a saba wannan necan, sai lalura kaɗai za ta iya sawa idan ya zama dole ne, kuma suna buƙatar ɗan, kuma sun nema ba samu ba. In sun samu ɗa ɗaya, biyu, to za su akwai kuma buƙata, to wannan za a iya yi. Da sharaɗi na gaba shine ya zama wato wanda zai yi wannan abun amintaccen mutum ne. Ba za a iya ɗauka a kaiwa wani arne wanda bai san mutuncin matar da zai kiyaye wajen ɗaukan maniyinta ba, ko na namijin wajen ɗaukan maniyinsa ba. Dole sai an samu amintaccen mutum wanda an san da cewa wato zai kiyaye ƙa'idoji na addini a cikin yin aikin. Sannan yana daga cikin sharuɗan ya zama cewa duk abin da bai zama lalura ba kar a yi, kar a yi tsiraici, kar a yi, sai abin da ya zama lalura kaɗai, amma duk abin da ba lalura ba kar a je ga kansa. To idan aka samu cika waɗannan sharuɗa, to sai a ce ya halatta. Shi wannan IVF irin wanda ya halatta kenan, amma ba kowanne ba ne ya halatta. Idan an samu wani third party zai shigo ciki a matsayin namiji ko a matsayin mace ko a matsayin wanda za ta ɗauki cikin, ko da matar da mijin ne, amma inda za a sa wa mahaifar wata mace daban ne, to bai halatta ba, saboda a Musulunci in ummahatuhum illa allati waladnahum, matar da za ta haifu ita ce asalin uwa, ba a kawo wata uwa daban. Daga cikin wannan abubuwan suna da yawa, abubuwa na zamani. Daga ciki akwai cloning, artificial human cloning. Shi ma wani ta ƙoƙari a ga an yi shi, an yi shi akan dabbobi, kuma ana yin shi akan tsirrai, amma akan ɗan adam ne yanzu ake so a yi, ta da za a yi wani ɗan adam ɗin, amma ta hanyar na'urori ne zai sa a samar da ɗan adam ɗin. Shine a ɗauki cell ɗin wani mutum, ko yana da rai ko ya mutu, sai a ɗauki wato egg ɗin wata mace da sperm ɗin wani, sai a haɗa, sai a ɗauko cell ɗin wannan, sai a kwaɓa a ciki. Idan aka sa, in ya zo fitar da mutum, sai ya fitar da sak irin wancan mutumin da aka ɗauki cell ɗinsa. Yanzu kamar misali, A cikin Turawa sun gwagwada irin wannan. Kamar a ce mutum ne ya ga zai mutu, sai ya ce akwai wata mace a Turai da ta ga ɗanta bai da lafiya, sai zai mutu, tana ta kuka, ya za? Sai aka ce, to a sake miki irin mana sakshi ɗin ya sake dawowa, shi wannan ko ya mutu zai dawo. Ta ce to ta yarda. Shine da ya mutu aka ɗauki wani abu na sinadaran ƙoyayen halittarsa, sai aka je aka haɗa, sai aka yi, sai ta sake fito da wani identical daidai irin wannan, sai aka ce shine ya dawo. Ƙarya ne, ba shi bane. Kuna fahimta? Wannan shine cloning. Wannan bai halatta ba a tsarin Musulunci kwata-kwata. Akwai irin wanda zai iya halatta. Na farko, irin wanda ake yin shi saboda dalilin magani in huhu, saboda an rasa waɗanda za su ba da donation ɗin huhu, sai aka ce za a yi huhu ta hanyar cloning, sai a samar da shi ta yadda idan aka samu mara lafiya da huhunsa yake buƙatar dashe, sai a cire, sai a ɗauki wannan da aka cloning ɗin a sa masa. Wannan wasu malamai sun ce ya halatta. A yi hanta, a yi zuciya, a yi ƙoda, a yi hanji, an fahimta? A yi abin nan, duk wanda bai da shi sai a ɗauka sai a sa masa. Wannan sai suka ce saboda dalilin for medical reasons yana iya halatta idan akwai lalurar bukatansa, saboda wato manufofin addinin Musulunci na kare rai. A madadin wannan ya mutu kwata-kwata saboda bai da koda ko saboda bai da huhu ko hanta, sai a ɗauko wannan da aka yin, saboda ba a samu wani ɗan adam da zai bada nasa ba. Kowa yana son buƙatar nasa ai don kafin ya mutu. In ka riga ka mutu, wani daga cikin gaɓoɓin ya daina aiki kenan. To sai a ce a ɗauki wannan da aka yin sai a sa wa mutum, amma a yi complete ɗan adam, wannan haramun ne. Abu na biyu shine tsarin da za a yi ta yadda za a yi cloning ɗin tagwaye. Asali mutum matarsa za ta ɗauki ciki, amma za ta haifi ɗaya ne. To sai a sayan da za a yi a splitting ɗin chromosomes ɗin, sai ya zama zai iya samar da wani identical irin wannan, ta yadda Allah yake yi a samu tagwaye. To shi ma wannan sai a raba su tun daga farko, at the early stage na gestation din, sai su tashi guda biyu ko su tashi uku, sai a yi wannan. Ma wasu malamai suna ganin shi babu laifi, ta yadda likitoci za su tsara sai a ƙara wani ɗan, tunda suna tsananin buƙata ba su samu ba. Kuma dama ɗaya daga cikin manufofin Musulunci shine samar da 'ya'ya da yawa. To idan akwai buƙata babu, ba a samu ba, to wannan ana iya yi. Amma a ƙirƙiro shi tun daga farko ko a ce za a yi irin wani, wannan shine bai halatta ba. Shine ma'anan yudahi'una khalqallah, kwaikwayon halittar Allah. Idan Allah akwai wanda ya tsinewa saboda gina gunki, ai ba wanda ya kai wannan da ya gina ɗan adam mai motsi. Kuna fahimta? Don haka idan wanda ya gina gunki ma mai motsi, Allah ya ce waɗanda suka fi kowa munin matsayi a ranar kiyama su ne waɗanda suka yi wannan. To ya kuma wanda ya gina jikin ɗan adam ta hanyar wannan? Kaga wannan kuma zai zama azabarsa ko kuma matsayinsa ya fi muni kenan a ranar kiyama. Allah ya tsare mu. Wa'annan kaɗan ne daga cikin abin da lokaci zai bamu dama. A cikin binciken ku na kimiyya za ku ta ganin irin wannan. Ku sani kawai, ku riƙe ƙa'ida. Ƙa'ida ta Allah ita ce, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan addini an ɗora shi ne akan kiyaye interest na objectives, abubuwa guda biyar: da addinin mutane, da rayukansu, da dukiyoyinsu, da mutuncinsu, da kuma tanasul, shine hayayyafa, tsarin hayayyafa. Duk abin da ka san zai rusa tsarin hayayyafa, uwa ta haifi ɗa tare da uba, wannan natural hanyar da aka sani, duk abin da ya rusa wannan haramun ne. Duk abin da zai taba addini haramun ne. Duk abin da zai taba dukiya haramun ne. Duk abin da zai taba mutunci haramun ne. Duk abin da kuma zai taba rai haramun ne. Ina fata an fahimta. Sannan kuma ku kiyaye cewa duk abin da za ku yi na bincike, ku rinka yin tambaya. Akwai wani yaro, akwai wani ɗalibi mai ƙoƙari, ban sani ba ko daga nan jami'ar ne ko daga wata jami'a, ya tafi yana yin postgraduate akan robotics. Sai kira ni, sai ya ce shi fa Allah ya bashi basira, ya kware akan kirkirar robots. Sai ce gashi yanzu aikin da yake yi na project ɗinsa shine zai kirkiri wani mutum mutumi Robot wanda zai iya yi wa mutum operation, ya iya a aike shi kuma ya je ya aiki, ya feɗe mutum, duk likitoci su je su yi bacci. Kuma Bahaushe ne. Na ce masa, "Allah ya maka albarka, ka yi ƙoƙari." Sai ce, "To amma shin ya halatta ya yi?" Na ce, "Ya za ka yi siffar?" Sai ce zai yi ne siffar cikakken mutum. Sai dai ce, to nan shine inda haram ɗin yake. Ka yi shi da hannu da kafa, amma kar ka sa masa kai, saboda ana bukatan kai ne, mai zai da kai dama? Kar ka yi yayi kama da cikakkiyar halittar Allah. Ka yi abu robot wanda zai zama wato mutum mutumi da zai yi abu, amma kar ya yi kama cikakkiya da halittar Allah. Kuna fahimta da kyau? Za ka iya sayan da zai zama yana da hannu, ko hannun ka yi guda uku, kaga wannan ba cikakken, ba yadda halittar Allah yake ba ne. Ko ka yi kafafun sai ka yi guda huɗu, kaga ba haka dan adam yake ba. Ko ka yi shi sai ka cire kai, amma ka yi shi yayi kama da halittar Allah, wanda har za a sa masa code, irin yadda a zamanin yanzu ake gani ta hanyar artificial intelligence, za a yi 'yan adam irin wanda zai zama kowa sai huta, zuwa kasuwanni da zuwa gonaki da zuwa ofis, mutane kawai duk su zauna, duk 'yan AI za su je su yi. Wannan duka baya halatta. Duk ci gaban da za ku yi a duniya a ilimin kimiyya, ku gane cewa akwai iyaka inda addini ya tsaya da ku, kar ku wuce wurin. Kun fahimta da kyau? Sai zama addinin ku shine farko, kimiyya da fasaha ita kuma tana na biyu. Amma duk abin da kimiyya da fasaha sai ya hau ta kan addini ya wuce kafin aje a ce addini ya fi shi muhimmanci.